Salamu alaikum ga masu ƙaunar kallo. Ku kalli Hausa Bakwai. Gaskiya irin na gida koko na waje. Ku kalli Hausa Bakwai. Shirye-shiryen gida kuke so ko na waje? Kai, ku kalli Hausa Bakwai. Fina-finan gida kuke so ko na waje? Ku kalli Hausa Bakwai. Waƙoƙin gida kuke buƙata ko na waje? Ku kalli Hausa Bakwai. Tarihin gida kuke so ko na waje? Ku kalli Hausa Bakwai. Tallata hajar ku nan gida ko a waje. Ku kalli Hausa Bakwai. Ko ga al'adu na gida kuma har na waje. To ku kalli Hausa Bakwai. Ko ga wasan gida da wasanni na waje. To ku kalli Hausa Bakwai. Gidan talabijin mai aiki da gaskiya kuke buɗa, ku zo gashi a wajen sayan hakan ibada ne. Mai
Ciyaman, sunanka da matsayinka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Aminu Al-Mustapha Mai Roba Helele, kamar yadda aka fi sani na insha Allah rabbi. Kuma ina da matsayi a cikin wannan ƙungiya na matsayin shugaban wannan ƙungiya ta Hasken Gamayyar Ƙungiyoyin 'Yan Kasuwa ta Jihar Sokoto, wadda ake ma laƙabi da Annur, insha Allah.
Ciyaman, menene makasudin wannan ƙungiya ta Annur?
To, wannan ƙungiya ta Annur makasudin ta shine taimakon kai da kai, abin da ake ce ma haɗin kai. An haɗa wannan ƙungiya ne domin mu taimaki junanmu, domin kuma haɗin kan 'yan kasuwa, kamar yadda kuka ji sunan wannan ƙungiya, Gamayyar 'Yan Kasuwa. Ko ina an ɗebo domin neman shawarwari da fahimtar juna, domin murya ta zama ɗaya, baki ya zama ɗaya wajen taimakon juna insha Allah.
Wannan ƙungiya kamar taya kuka, kamar irin ƙananan 'yan kasuwa, taya za a yi su shigo wannan ƙungiya? Kuna inviting ɗin su shiga ƙungiya ko a'a, ko kuma ya kuke yaɗa ku?
Alhamdulillah, asalin wannan ƙungiya gaskiya mun kafa ta saboda mu taimaka ma masu ƙananan masana'antu. Duk wani sana'a da za a ce za ka taimaka ma mata musamman da yara matasa, to wannan duk yana ɗaya daga cikin tsarin wannan ƙungiya tamu. Idan ma kuka duba constitution namu a ciki, har da wani kauɗi muka yi muka ƙara maka mu cewa da waɗanda jallinsu suka karye. Waɗannan duk suna cikin waɗanda wannan ƙungiya ke ƙoƙarin tausaya ma domin a ba su wani abu insha Allah.
Ciyaman, ba shi muke magana ba yanzu, kamar ƙananan 'yan kasuwa suna da hurumin shigowa cikin ƙungiyar ku a matsayin membobi, za a tafi da su tafiya guda, ko kuma a'a, ku manya ku kuka ga cewa ya kamata ku haɗa ƙungiyar ku ba tare da ƙananan 'yan kasuwa ba?
Kowa muna gayyata ƙungiyar, ba mu da zaɓi. Babban abin da kenan dai shine a zo a haɗu a taimaka ma juna, a shawarci juna. Ko baka da komai, ko baka aikin komai, ko ba ɗan kasuwa kake ba, in kasuwanci na baka sha'awa, to kana iya ka shigo ka ga wani irin ɓangaren kasuwanci ya kamata ka riƙa mana. Wannan duk samun ci gaba ne a cikin jihar insha Allah.
Ƙungiyar ku tana ɓangaranci gehen siyasa na cewa wannan ɗan wannan fati ne, ko kuma a'a dai ba ku nuna harkar siyasa cikin ƙungiyar ku?
Alhamdulillah, tun farkon siyasa, tun farkon wannan ƙungiya tamu ba mu da siyasa. Lokacin da muka kafa ta muna mu tara, kuma kowane fati muna da. Ba mu da bambancin siyasa kuma ba mu da bambancin addini. Ma'ana kowa ya riƙe fahimtar shi, babu wani magana akan bambancin addini kuma babu bambancin siyasa. Idan muka fara mitin, to ka cire takalminka ka bar kayayyakin ka can waje. Saura idan mun tashi wannan ka ɗauki takalminka a matsayin ka na ɗan siyasa ko wani aƙida wannan, sannan ka je ka yi abinka insha Allah.
Yanzu aƙalla shekara nawa da kafa wannan ƙungiya?
Wannan ƙungiya muna da shekara 4 da kafa wannan ƙungiya insha Allah.
Wani irin ci gaba na ta kawo ma ainihin 'yan kasuwa?
Alhamdulillah, ci gaba shine muna bibiye da wasu abubuwa, musamman abin da ya shafi 'yan kasuwa. Duk wani rikici wanda zai taso na kasuwa, insha Allah rabbi, su management sun sani, sukan jawo mu kuma mu zauna kuma a ci nasara insha Allah rabbi. Haka kuma duk wata matsala da za mu ga ta taso, to mukan yi ƙoƙarin mu bi waɗanda ke da haƙƙi ga akan abin nan. Ba za mu tsaya cewa sai abin ya faru ba. Insha Allah duk hanyar da muke bi muna bi mu kashe wannan wuta kafin kowa ya san abin da ke gudana in Allah ya yarda.
Wace irin gudunmawa ƙungiyar ku ke ba gwamnatin jihar Sokoto?
Gwamnatin jihar Sokoto muna ba da gudunmawa kowane ɓangare, domin babu gudunmawar da ya wuce su haƙƙi ne wanda Allah ya ɗora musu, mu kuma taimaka musu muke yi. Amma akan haka duk wasu abubuwan da ya kamata 'yan kasuwa su kula da shi, ɓangaren tausaya ma masu sayan kaya, ɓangaren gyara wurin sana'a, Ɓangaren kula da kyakkyawan mu'amala tsakanin ɗan kasuwa, ɓangaren tausaya masu ƙananan masana'antu, wannan duk yana cikin ka taimaka ma gwamnati domin ka rage mata wasu ayyuka na daban, insha Allah.
Menene ƙudurin ku ga wannan ƙungiya nan gaba kaɗan? Ƙila kuna da ƙudurin ta faɗaɗa shirin zuwa abu kaza ko kuma zuwa kaza.
Alhamdulillah, wannan ƙungiya ga shirye-shiryenmu da ƙudurorinmu da ke gaba gaskiya suna da yawa, domin cikin tsare-tsarenmu yana ɗaya daga cikin da insha Allah rabbi muna son za mu buɗe branch branch na sayan ma ƙananan masana'antu kayayyaki cikin sauƙi, ka ƙananan 'yan kasuwa kayayyaki cikin sauƙi a madadin ƙungiya, insha Allah rabbi. Wannan yana cikin tsarin mu da yardar Allah. Duk wani abu da ɗan ƙaramin ɗan kasuwa ne, to zai je wurin ofis na Annur ko kuma shagon Annur na wannan ƙungiya ya sai abu kaza domin sauƙi da sauƙaƙa in Allah ya yarda.
Ciyaman, akwai shirye-shiryen da ita gwamnati take yi ta jiha da kuma tarayya na bayar da tallafi musamman ga 'yan kasuwa. Kuka wani shiri a matsayin ku na shugabanni kuka yi don samun ma mambobin ku irin waɗannan shirin ga wato ainihin 'yan kasuwa domin su samu jari isasshe?
To, alhamdulillah, muna fatar Ubangiji Allah ya sa kamar yadda gwamnati ta faɗi wannan, Allah ya sa a bi hanyoyin da zai shigo ga 'yan kasuwan asali, ba 'yan kasuwan muna kasuwa ba, muna kasuwanci ba. Domin wani tallafin idan ya shigo ya laƙe ne hannun ma'aikatan gwamnati ko su manyan 'yan siyasa. Amma ita gwamnati ta san su wane ne 'yan kasuwa kuma ta jawo su. Yanzu haka na tabbatar akwai wani tsari da ta bi na zaƙulo wasu manyan 'yan kasuwa an sawo cikin shiraruwa, domin lokacin da za a gabatar da wannan abubuwan, insha Allah rabbi muna fatan za su taimaka ƙwarai wurin ganin an yi adalci wurin rabon duk abin da zai shigo hannun gwamnatin Allah ya yarda.
Ciyaman, ƙungiyar ku tana abu ɗaya ne na kasuwa ko kuma tana kamar irin ba da gudunmuwa irin asibitoci da sauran wani abu in ya taso, ba ɓangaren kasuwa ɗaya ba? Kuna wannan gudunmuwa ko kuwa aka cokan ɓangaren kasuwa kuka tsaya?
Alhamdulillah, na ji daɗin da yake maka tambaya.